Ni a rayuwar nan da kake kallo na, ai in dai akwai Lacasera, ni ba ni da matsala ai.
Ah. Kai. Abokina, abokina.
Kai abokina, Ya kake?
Matsa. Maza da Allah.
Kai, ya haka ne mutumina?
Lafiya lau, ya gajiya?
Ban gane ba.
Ah, za ka gane.
Wai kai ba za ka daina abin da kake ba ko?
Za ka gane.
No, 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 no. Wai me yasa ganin kullun ina shan abu sai ya karɓa? Kullun ina shan abu sai ya karɓa. Kuma ni gashi Allah ya dora min sallah Kasera a raina. Amma da kana sha sai ya karɓe min abu na ya dinga shanyewa. In dai zai gani sai ya karɓa ba hannuna, amma na zan yi maganin shi. Na san abin da zan masa. Wallahi da kaina ya daina wa kowa wannan abun. Wallahi yau ɗin nan zan maganin mutumin nan. Na san yanda zan mai. Ina ma abu na sa abu ne. Yawwa, kai. Kaga wannan yau zai gane ba shi da wayo. Haba. Ai yau mutumin na yau yanzu wallahi yau ba sauƙi na gaya maka.
Sambisa za ni in dawo. Sambisa za ni in dawo.
Ai yau ɗin nan saboda jin daɗin da nake.
Abokina ya.
Ban gane ba. Waka kullun ka zo ka zama ba.
Ba za ka gane ba nan da Allah.
Kawai kai. To ban abuna.
A ina? Za ka gane.
Ba za ka bani abuna ba?
Ba za ka gane ba, amma za ka gane.
Ka nemi abin da ban jin
Za ka gane.
Na ga maganin ka wannan ko bari in shiga gida zan yi maganin shi.
To abin da ya kamace ni fa, garin Allah ta'ala ya waye. An yi dare, an yi rana, safiya ta waye. In tsugunna in nemi aikin da za ni yi. Tunda kowa ya kama aiki. Ah? Ka ga wannan ƙaramin blok ɗin da wannan mai gidan ya aje. Wawan mai gida. Ya yi aikin shi bai yi ba. Bari in ɗauki blok ɗin nan kawai in kai shi in nemi mai saye. In sai da shi. In samu na alale. Ai, na ɗagan mu na ɗauki bulo ɗin nan kawai. Amma bulon ya yi ƙarami fa. Ta ina ma zan ɗauka? Tun da nake ban taɓa ganin bulo mai girman wannan bulo ɗin ba. Ta ina zan kama in ɗaura bulo ɗin nan? Wallahi talahi ba na ji zai ɗauko.
Kai, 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 kai!
Eh.
Asolo!
Subhanallah, ba ni, ba ni.
Kai ka zo da wannan?
Eh, lemuna ne.
Ɗaya mana, kai ka zo da shi?
Eh, wurin Basiru mai kaji na anshe shi nake sha. Ina can na baro shi a ƙofar gidan Lado.
To da ka ji, saki.
Eh.
Mu tafi in riƙe ma in kai ma shi gida. In ka samu sauƙi.
Sauki yau ban da lafiya ne.
Ba ka da lafiya al'asolo, ɗaya mana.
Eh?
Ka ɗauki addan nan taka.
Eh.
Ka bi shi don ya sa ka a cikin wani yanayi. Ka je ka kashe wa mutane kaji a can gurin duk baka sani ba.
A yanzu haka?
Eh.
To ɗora man bulo nan in wuce da shi.
Wanne ina ɗora ma bulo, mu je in kai ka gida.
Yau ba ga gidan namu can ba.
Kai.
Ko ba gaskiya ba.
Tashi mana dan Allah.
To fa yau fa abokina ya haɗu da ni sau ɗaya ya bani na sha, na biyu kuma da ya bani ban ji daɗi ba, to na uku kan ko sama za ta game da ƙasa na idan shi wallahi sai da ɗibe shi. Kaga addan nan wallahi sai na sabke shi, sabke shi zan daga sama har ƙasa. A ai ka gan shi ɗan uban nan.
Ya ji daɗi.
Yawwa.
Ai.
Ai ga shegen nan na gan shi.
Kai Tunda Allah ya haɗa ni da mutumin
Na ɗaya ya bani, na biyu ya bani ba daɗi ba, to tun yanzu hankali na ya zo na uku to nashi ne.